الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya azurta mu da haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan dare domin taya shi ɗan uwa wanda za a ɗaura auren sa gobe, Alhaji Abubakar, wanda Allah ya azurta da gina wannan masallaci, wanda wannan lakta take da alaka da wannan ɗaurin aure da za a yi. An so a yi shi Asabar, ita lakta kenan, saboda gobe za a ɗaura auren, amma saboda wasu uzurori ya sa aka ga gara a yi yau Juma'a don a yi masa addu'a ta musamman cewa wannan aure da za a kulla, Allah ya sanya masa albarka. Allah ya ba da zuri'a ta gari, Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba. Kuma na tabbatar dukkan ku za ku sani auren da ba shine na farko ba. Wato ya shiga cikin fanki kuma tsaba lakum kenan min an-nisa'i masana wa thulatha wa ruba'. Shi yanzu ya shiga cikin fahimtar Allah ta didu wa wahidatan. Wani ya yi magana a kan wannan maganar aure da muhimmancin sa a farkon lakcar sallah, ya saka masa da alkhairi. Bayan nan muna ma Allah godiya da aka samu da wannan majalisi mai albarka na yanki na Hotoro, kuma mu ce na yankin gabacin Kano maso kudu, wanda ya haɗa da wannan yanki, wanda wannan majalisi alhamdulillah haskensa ne duka ya shigo wannan yanki da wannan lunguna. Ga matasa nan gwanin ban sha'awa wanda suke ta kwankwaɗa ilimi a hannun manya-manyan ɗalibanmu, manya-manyan malamanmu, wanda hasken wannan majalisi ne kusan duk inda ka tafi ba abin da ɗalibai suke so su ji sai magana ƙala Allah ƙala Rasul. Ƙoƙarin da ake a ga cewa suna ta kurɗaɗa, ta shiga lungu-lungu, ta shiga sako-sako, ta shiga layi-layi. Yau ya kai muna da masallatai wajen 27 a wannan yanki, banda suna ba abin da ake koyarwa. Da wannan Allah ya taimake mu ya zama a wannan yankin namu da wahala ka ji inda ake zagin sahabi ko ake zagin matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ya kawo wannan illa yaɗuwar sunna. Da inda sunna ta yaɗu, to fa bid'a ba za ta sami yaɗuwa ba, domin kishiyoyin juna ne. Da yadda aka rasa sunna, to dole bid'a ta sami gindin zama. To muna ma Allah godiya da azurta mu da ayyuka na wannan majalisi da ayyuka na wannan ɗalibai masu karantarwa a makarantu, a majalisai, a masallatai, da gabatar da irin wannan lakcoci ba don komai ba sai don matasanmu mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Wani da ya gabatar da lakta lallai ya cancanci wannan lakta a rubuta ta da ruwan zinari. Kuma abin da ya tsaro ya faɗi, matasa masu ƙoƙarin ɗaukar karatuttuka su tura su a kafafe na midiya na zamani domin isar da saƙo, nauyi na kanku. Ba don komai ba saboda bayani na ilimi da ya mana. Wani zai iya lakta nan da ka saboda hafizi ne na Ƙur'ani, kuma Allah ya ba shi hadda da baiwar da zai haddace ta jiya yi mana da ka, amma tawazu irin nashi da koyi da magabata ya rubuto ta, wanda wannan shine irin su ne ake musu fatan alkhairi a cikin al'umma. Akwai ɗaliban ilimin da za su fara karatu kuma sai shaiɗan ya shigo masu, su fara jiji da kai, su fara sakin hanyar magabata, su riƙa jin su da ka za su iya, su riƙa ganin na baya da su ba su iya ba ko kuma da raina musu. Alhamdulillah, gwani ba shi cikin irin wannan ɗaliban, yana cikin waɗanda ake fatan alkhairi ga al'umma ta sababin su insha Allah. Saboda haka wajibi gare ku ku tura irin wannan lakta wacce take shakundum rube da ya ɗauko mana yadda yake so, duk abin da zai faɗi sai ya gwama shi da ilimi da nassi na Qur'ani ko na sunna. Yanzu ku ɗauka kissa ta Annabi Adam alaihi salam, kamar da ɗan uwa ya faɗi, Malam Muhammad Rabi, za ku ga kissa ce ga duk ɗalibin da zai nemi ilimi ya kamata ya karanta ta ya fahimce ta. Haka nan muka duba Wato rashin ƙosawa wajen neman ilimi da wannan cutar yau ita take damun matasan mu. Matasa za a fara karatu da su ko na majalisi a sa littafi ko na ilimi wanda za a ware su ana yi domin su gane ilimin, su san tushen shi. Sai ka ga da an fara da ɗalibi 50, ana nan sai su dawo 40, ana nan sai su dawo 30, ana nan sai su dawo ba sa ba 10. Kaga wannan da ya jawo rashin haƙuri. Ko a zo a yi sallah a cika kamar masallacin nan da masallata, amma aka ce za a yi karatu, to za ka ga wanda za su haƙura su zauna a yi da su karatun. Idan masallaci na cin mutum 50, in an sa a sami mutum 10 sun zauna. Wancan ya fita ta can ƙofar, wancan ya fita ta can. Me yasa rashin haƙuri? Su ji suke su yi wannan zaman tsakanin magariba da isha, a yi karatun da su kamar an takura musu. Gara su fita su je su zauna a majalisa, ko kuma su ɗau waya a shiga binciken abin da bai dace ba, ko a je a zauna haka kawai ana shira, ko ma a je a riƙe da wani. Wannan rashin haƙuri ne wanda magabatanmu ba haka suke ba. In kana karanta tarihin sahabbai, rayuwarsu har ta kai in uzuri ya kai uzuri, ana abin da ake ce mata nawo. Yau kai kana da lokaci ka zauna majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam, ina da uzuri, duk abin da aka ji in na zo za ka karanta mu kuma zan kwafa a wurinka. Kai ma gobe zan zauna na ka uzurin ka tafi tun da ya zama larura, saboda kada abin da annabi ke faɗi na ilimi ya kuce musu. Mu ko yau za ka ga wani ba uzurin komai, an gama sallar asuba ana karanta hadisi ɗaya biyu, sai ka ga mutum ya kakkaɓe rigar shi ya tafi yadda ka san ana tsikare shi. Daidai da alkar da ake na safen nan ko alkar ma na bayan sallah ba zai zauna yi ta ba. Wannan babban hasara yau da suke fuskantar ƴan uwa Ahlus sunna kenan, masu da'awar sunna, su ma suna nema su lalace wajen ƙoƙarin neman ilimi. Hada ya mana magana in ka ɗauki kisa ta Annabi Musa alaihi salam da Khidir, da kuma kisa ta wato ainihin Jabir bin Abdullah da shi da Hunayn. Kisoshi ne wanda malamai suke kafa hujja da sojan suke cewa rihilatun fil ilm ko rihilatun fi talabil ilm, tafiya ta musamman da mutum zai yi domin neman ilimi. Nabi Musa alaihi salam, kuma da mana ya ga mana don mun ji falalanci da darajar shi da, amma duk da haka ya tashi ya tafi neman ilimi, kuma ya sha wahala a neman ilimin, kuma ya haƙura, kuma ya sami ilimi. Haka nan Jabir muka ji ya san hadisin, amma da malam ya ce uluwu sanadi, wasu ku san me ne uluwu sanadi ba. Idan ka jan hadisi a hannun tabi'i, sannan tabi'in zuwa wani sahabi, sahabin zuwa wani zuwa ga manzo, kila ya tsawo, kai kuma so kake ka ji shi wurin sahabin da shi ya wurin manzo, duka yanke sauran kenan. To naka hadisin ya ci daraja, yana so ya ji shi wurin sahabin da shi kuma ya ji shi wurin manzo. Ya tashi tun daga Madina zuwa Sham, tafiyar wata a da, tafiya irin ta da, ba ta mota ba ta jirgi ba. Ya kwana ya tashi ya kwana sai da ya wata ya isa ƙasar Sham, Siriya kenan a yau, domin ya jiyo hadisi kwa ɗaya tak. Sai ko a zo za a yi karatu a unguwarku, a masallacin unguwarku, a sa karatu da darasi, kana nan za a karanta a fara hadisai tun ana ɗaya biyu har a sauke littafi, ba ka zuwa kana amfanuwa. Wannan hasara ce, hasara ce da ba za ta lissafu ba. A gama littafi, ga su Malam Usman nan suke karantawa masallacin unguwa nan, kana nan matashi ba ka halarta. Ana karatuka daban-daban a unguwan nan da wurare daban, majalis iri-iri, sai ga ɗalibi ba za shi ba. Me zai yi? Shi kawai tun da shi ahli sunna ne, suna ta ishe shi. Wanda kuna ji abin da aka gaya mana yanzu, manzo sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta, dan gatan Allah, amma kafin a ba shi ilimi sai da aka maka shi, kuma dole sai da ya haƙura. Haka kuma aka nuna shi ne farko kafin a ce mashi ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakbir, sai da aka ce tashi kai karatu. Ashe kaga da awa ba za ki baka tashi yau. Dama matasa sai suna sha'awar yi wa'azi, su karantar, su da'awa, amma sun ƙi su zauna su yanke ma neman ilimi sanda. Suna ganin a'a, kawai wannan ɗan tsakura da suka yi ishe su. Wannan kuskure ne, ya saba ma ka'ida ta ilimi. Dole sai ka sha wahala, sai ka tashi ka neme shi.
Kuma malam zai ga mana ilimin ma iri biyu ne, akwai na farilla, akwai na kifaya, akwai na shari'a, akwai na rayuwa. Ya kamata a ce duk mun san wannan. In ka ɗauki ilimi na shari'a na farilla, wani bai ɗauke maka shi. Dan babanka ya iya, babanka, wallahi sai kai ma ka yi. Dan a gidanku an sani, kai baka sani ba, wannan sanin ba zai amfani ka ba, domin wala taziru waziratun wizra ukhra, wata ba ta ɗaukar laifin wata. Dan babanka ya karatu, karatun shi bai isan maka kai ka tashi kayi wanda ya za ka yi sallah, ya za ka yi azumi da duka abubuwa na ibada. Haka nan ka ɗauka ilimin na duniya ne yau, wanda in muka gwada kanmu da abokan zamanmu na ƙasar, an tsare mana cikin kau, muna ta bacci, ba ma kishin kanmu. Yau duk wanda ya ji lakta nan huɗu ba ta malamin Usman da yake analysis ɗin university da ake da su a ƙasar da kwaleji, an tsere mana cikin kau, ba a magana. A ce ana da university wajen 68, guda uku ne kaɗai na musulmi, 65 ɗin can duka ba na musulmi ba ne. Amma na nisa ko ba a yi mana ba? To haka ya kamata mu zauna, sai mu zauna muna duk inda matasa suka taru ba su da aiki sai zage shugabanni. Buhari ya kawo Buhari ya waye waye, kana nan kana shirmanka, ba ka san halin da ake ciki ba, ka san nema da Allah ya maka a yanzu. Sababin kawo Buhari ya riƙe kujerar mulki a yau ba jiya ba ne, yau ne. Ba ka wannan tunanin da kai za zauna na tsine mu Buhari. Wani Buhari ba shi ne zai iya gyara Najeriya 100% ba, ko ba shi ne yake riƙe da makalin na mulkin Najeriya ba shi kadai. Shi shugaba ne a sama, akwai sector na ainihin gwamnati, ɓangaren tsaro, ɓangaren majalisa, ɓangaren shari'a, ɓangaren waye, duk ko ina sai sun ba da haɗin kai za a iya gyara. Mutum dai bai sai gyara ba. Kuma in ma ba shi ba, kai yanzu da kai da ni ba mu san inda muke ba ƙasa, ba san inda kake ba. Wataƙila nan ɗin an gaba ɗaya ba ma Najeriya. Kila yanzu ko kana can ka zama ɗan gudun hijira, kana wajen Libya, ko za ka shiga Turai, ko za ka shiga ina ne, ko kuma an gama da kai ka tafi lahira. Amma ana da iko shi ya ji tausayin mu, ya kawo mana wani canji wanda in a da ne wannan lakta yanzu ba za mu yi ta ba. Amma mutanenmu, musamman matasa, har an fara mantar da su, sun fara manta wannan ni'imar. Wancan satin ina Yobe State, har yau ƙarfe 10 daidai a Yobe in tai ba wanda yake fita. Ka fita ka ga abin da zai faru a kasa wurin sojoji. Amma yana nan yanzu kai ka tafi inda kake so 24 hours a garin nan ba mai tsare ka, ba cikin point, ba komai. Wannan ni'imar duk har ka manta ta. Yau Buhari kake tsine muwa, bai iya ba, kaza kaza ya saboda me? Saboda wasu mabannata da aka hana su ɓannar su, wannan ɓannar shine jin daɗin su da suke amfani, kai kuma suna ziga ka kai matashi, suna amfani da rashin wayewarka da rashin iliminka da rashin wane ne ɗinka, wanda shi Buhari ba shi ne zai kawo aiki ya danka ma kowa a Najeriya ba, ba shi ne zai sa ma kowa sana'a riƙe yi ba. Ka je ka karanta tarihin su China kafin su gaba, azabar suka sha. Ka karanta ƙasashe masu tasowa irin su Indonesia, irin su Malaysia, in an sami shugabanni irin su Buhari, sai an ɗanɗana kuɗa kowa da a jikin shi, sannan kowa ya koma shiga taitayin shi, kowa ya nemi sana'a yi. Aikin shugaba na ƙasa ya samar da security, ka iya fita kai sana'a kamar da goni ya ce, ku haɗa kan koya za ku sana'a kaza. Mu da Allah ya ba mu abubuwan sana'a da yawa a sanan, ya za mu kaza mu amfani da kanmu, amfani da al'umma, ya za mu yi kaza, ƙasa na zaune lafiya, ba yaki, babu ƙwace, babu. Ba duk duniya, babu duk duniya ba ƙasar da wai kowa ita gwamnati take ba mutum aiki. Mu waye mu gane wannan, wancan abokan zaman namu sai suka gane wannan. In ka tafi duk wani sakta na gwamnati su ne kan gaba, harkar ilimi sun sha gabanmu, harkar tsaron ma su ne, harkar komai, saboda su tuni suke ta karatu. Mu ko da ni da kai sai ba za mu yi karatu ba sai gwamnati ta ɗauki nauyin mu. Ba za mu haɗa kai kamfani kai ka kawo ka mu haɗa wani da wani su karatu ba, duk ba mu san wannan ba. Lakta da ake da sunan cewa ilimi me aka ce, adon matasa ko hasken matasa ko adon su.
Ya kamata ka sani daidai inda goni wannan magana, ilimin shari'a, ilimin rayuwa, to wajibi ku gane wannan. Ya fita a cikin kwakwalwarka kullum a daina ziga ka da cewa shugabanka, musamman wanda yake musulmi a kan gwamnati, shi kake zagi, ake ruɗarka da cewa wanda ba shi ba ya ci shi. Kai baka je ka karanto tarihin Najeriya ba, baka karanto abin da ba ka da ma ilimin ma da zaka gane ya ake ma tafi da ƙasa. Kawai kai ana ruɗarka da abin da ake ruɗarka, ko da sunan siyasa ko da sunan wani abu daban. Ana so ai amfani da kai a koma gidan jiya. Ya kamata matasa ku sani ilimi a dan zamani. Wani ya wata magana ya ce ba ilimin ba kaɗai, fahimta shi da aiki da shi. Ka gane shi, ka riƙa aiki da shi. Ba wai kawai kana nan ka zama kidahu ne, ana amfani da kai da jahilcinka da ɗan talauci da kake fama da shi. Yanzu mutanen China da suka fi kowa yawa a duniya, a tsammanin ka mutanen China, gwamnatin China ta take ba su aiki? Har suka gangaro nan suke neman su mamaye mu ta hanyar kasuwancin mu da wane ne ɗin, gwamnatin su suke ba su aiki? Ilimi na rayuwa, technology suka riƙe, ba sa zaune. Wani ke ban labari yana aiki a kamfani, wani kamfani. A kamfanin akwai 'yan China. 'Yan China kuna aiki da shi, ko turare bai dai ji kana sawa ba. Ƙarya kake, ba za ka aiki balle ado, sai dai ka sanya jeans, sanya taguwa ta sa fesin cap. Kuma ana nan ana bibiyan ka, aikin kake ko babu, babu zama. Saboda tsaye suke da su da 'yan Indiya da 'yan China. Duk kamfanonin nan da ake yau na duniya ya suke zaune suke tsakaninku da Allah ko tsaye? To mu fa so kake ka ci a kwance, so kake ka ci a banza, so kake zama ɗan tumasanci, ɗan maula da kuma zagin wasu. Ga bakar hasada, kuna tare da Allah ya ɗan ɗaga wani a kasuwancin shi, ya haska shi, ya fi ku, banda fasa da ya ba za a dinga kula mashi. A harkar ilimin tare ku taso, shi ya dage yana ta yi, kai ka ki, shi kenan kuma sai a fara zage shi. Wani girman kai, wani yanzu bai zama kamar da gwani ya ce. Wanda ya ilimi ba ɗan iya unguwarsu ba ne, ba kuma ɗan iya garinsu ba ne. Dole ya zama kuma na al'umma. Yau za ka tsintai can, gobe can, gobe can. Wannan abin sai ka ji abokan shi kuma suna zage shi. Wane ma yanzu kaza kaza, wane ma ya zama kaza, wane ma bai zama da mutane. To na ga lokacin zaman ya karanta wancan, ya shiga can kwamfuta, ya wane ne, ya tsara wancan, zai gabatar da wancan. Ina yake da lokacin zama ana fira ana zagin wuce? Ya matasa, wallahi ku farka, halin da muke ciki. An mana nisa cikin kau. Yanzu kaki ake na jefa ƙuri'a, wasu mutum mai da hankali suna yi, fasto zai tsara ƙofa ya ce duk wanda bai ya san bai da katin jefa ƙuri'a ba zai shigo mashi coci ba, bai da katin ɗan ƙasa ba zai shigo mashi ba. Yau yau wani ke ban labari ya je za a ga katin ɗan ƙasa. Duk inda ka ga mutum 10 a nan garin, ba Enugu ba, inda ka ga list ɗin mutum 10 a ciki, an yi list ana bin layi, in ka ga mutum 10 nan, mutum shida arna ne ko bakwai, mutum uku ne musulmi. A garin Kano ake wannan yanzu. Mu ba ruwanmu, ba mu tunani. Su suna nan, in ka je jami'o'in mu sun zo sun cika su, colleges ɗinmu, technologies ɗinmu sun zo sun cika, nasu kuma baka isa ka je ka shiga ba. Yau ka je a cuce ka a Enugu, a ce kusan ku ne 30% ma a can, za a ganka. Ka dawo ɓangaren kasuwanci, ga sunan sun cika Sabon Gari, Faransa, Ƙofar Ruwa, ina ne gidajen su, business ko ina. Kai baka isa ba. In ka ji mutanen mu an rikici a da sa kudu, masu sai da yalo ne, masu sai da ɗasa da kasa, ba sun sa ba su shago ba su kasuwanci. Kwanan da mai girma gwamna ya tara, aka taro na wai addinai a garin Kano, da bishop bishop da fasto fasto da wane ne, da a sami zaman lafiya tsakanin addinai a garin Kano. Ma'ana Kiristoci da suke su ne akalliya, minority, su sake su harkokinsu, kar su damu da rikicin da ake a kudu. Abin da ya yi idan za a yi shi a kudu daidai ne. Ma'ana idan an ce Najeriya a matsayinta na ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, duk inda ka je ka zauna ɗan ƙasa ne, kana da right ka yi addininka, ka yi sana'arka, ka yi kasuwancinka.
Idan ɗan kudu, ɗan Imo, ɗan ina ne ya zo Kano ya miƙe kafa shi, saboda haka constitution ya ce, ya kamata gwamna na Bayelsa da na Akwa da na ina da na ina su ma su irin wannan tsara. A sami wakilcin mutanen mu a can, su ma a gaya masu mutanen su wannan minority din suna da yanci su yi addinin su, suna da yanci su kasuwancin su, suna da yanci su gina gida su zauna ƙasar su ce. Amma haka ake? Ba can ba ku da nan nan gefe ma a arewa ne ma ake haɗa mu fitina da abokan zaman mu. Yau ka za cewa ana wani fitinar Fulani da manoma, yau ana fitinar wane da wane ne. Duk fitina ce, ƙarya ce, so ake sai an ga bayan musulmi da musulunci a arewacin Najeriya. Mun kasa fahimta. An wancan an kulla wancan, ana ganin zai zo ƙarshe, to bari a sake kulla wani. Kaji an kai ma mutum ya je gonar shi zai je waya a kai masa hari ko dan a kashe shi. Me laifi shi? Mutum har gida ka an zo an kawo mai hari, an kama ɗan shi, an wani ne, kullum abin da ake kai kenan. Suwa wanda suke hakan ina suke samun kamai? Kuma me yasa sai a nan wanda suke ta faruwa? Matasa, wannan lacca ta ku ce. Ku ne yau, ku ne manyan gobe. Kila a cikin nan wata a sami gwamna, a sami kamishina, a sami minista, a sami ɗan majalisa, a sami waye, duk kun san tsiya da suke faruwa. Amana tana kan, amana tana kan, domin ku ne abin tausayi. Idan ƙasar ta rushe ta lalace, zalunci ya ci gaba, gyaran da ake so ya gagara, wallahi ku za ku fara ɗanɗana kuɗin. Ku za ku fara. Domin ku ne idan duniyar ta yi daɗi, ƙasar ta yi daɗi, ku za ku ji daɗin. So da haka akwai buƙatar ku tashi. Ilimi na shari'a da mana ya ga mana wajibi ne wannan, kowa ya tashi. Kowane irin karatu kuke na rayuwa, ɓangaren lauya za ka zama, a'a wani medicine za ka iya karanta, wani waye, wannan bai ɗauke maka ka zo ka zauna ka koyi karatun addini ba. Wajibi ne. Ɗaya kenan. Na biyu, ilimi na sana'a, ilimin boko wanda malamai ke rarraba shi, ilimin boko, sana'a, boko, manufa, boko, inantaka, waye waye ga shi nan. To boko, ilimi na sana'a da manufa shi ya kamata ku karanta. Sana'a, ya za ka zama injiniya? Malam yana cewa Najeriya ba kera mana kuma ba har yau, amma ni na ji wani labarai cewa sojojinmu sun kera jirgi wanda yake mara matuƙi. Amma wani abu ne da zai faranta rai. A ce sojojinmu an fara samun natsuwa. Yanzu ba faman yaki ne kaɗai a gaban su ba, sun natsu, sun ƙera jirgin da zai tashi je leko asiri ya dawo. Kila ma nan gaba ya kai hari ya dawo. Wanda ake mana tutiya da shi a can ƙasashen Turai, mu ma sun kera, Allah ya saka musu alheri. To matasa ma akwai ƙalubale a gare ku. In irin wannan ashe ka ga shi ma sai ku tashi a yi karatun nan na zamani. Duk wata fasaha da kimiyya da fasaha a tashi a santa. Kwakwale ne Allah ke bayarwa kuma ya aje baiwar shi yadda yake aje wannan baiwar a kwakwalwar farare. Na ce farare general suna nufin da yan Asia da yan Europe. Asia ta haɗa da ƙasashen Larabawa da su ina ne can kuma dukka su ne farare, mu kuma ya Afirka mu ne baƙaƙe suke ɗauka. Wallahi a wajen ƙwaƙwalwa Allah bai bambanta ba, ya ce sai Afirka ba za su gane ba. Baƙar fata wannan ba ita ba ce, bayi ne na Allah ya halitta, haka yake so ya ga wancan farare, wannan jajaye, wannan baƙaƙe. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Ko? Me yake kallo? Zukata. Kawai gobe kiyama. Dan kai shi ka baki, ba ruwan shi da bakinka, in ka bi shi ka bauta masa shi kadai, ka bi dokokinsa, kai zai sa aljanna. Shi wancan farin ƙasar shi ta Allah ya tsare. Ina Abu Lahab zai tafi? Ina Abu Jahal zai shi? Ashe kun ga ba magana ne na launin fata ba, magana ne na mu tsaya mu bi Allah, sannan kwakwalen mu mu buɗe su mu fahimci abin da ya kamata mu fahimta. Na magana, malam ya mana magana, akwai abubuwan da muke suna cutar da mu, wanda matasa ya kamata mu farka. Maganar tsafta, duk duniya ba inda Za ake cewa an yadda kowa ya yadda komai saboda yana da mai shara zai share mashi. Shi yasa za ka yi ko a jikin cewa wata an yi maka wani ɗan hoto na wani ɗan kwando, dustbin kenan. Abinda ake nufi, duk abin da ka ci ko ka sha, kar ka yadda shi, ka je ka jefa shi a wannan kwandon shara. Amma mu har yau waye mu mun kasa wayewa, sai mu je mun zama ƙazamu, ƙazantar da za ta riƙa cutar da mu. Muna ji muna gani, kamar yadda dokta yake, kamar yadda shi gwani yake faɗi, da tsaftar da za mu sa kuɗi mu tsaftar, kila ba ta fi rabin kuɗin da muke kashewa wajen neman lafiyar da muke nema sababin ƙwayan cutar da suke damuwa. Yanzu sanitation ake, ranar sanitation nawa muke fita mu gyara layukanmu da gaban masallatanmu da drainage ɗinmu, mu share su, mu kwashe, mu kai inda ya kamata mu ƙone? Nawa ne muke yi? Wannan wanda gwamnati ta sa kenan, wanda ko gwamnati ba ta sa ba, bai kamata mu zama kazamu ba. Hanyoyin ruwan mu su zama a gyare kullum, sai damina ta yi sun toshe, sun fara ambaliya, sannan za a ci za a gyara kwata. Bololinmu haka suke. Ya kamata yadda Allah ya ba mu hankali ya bambanta mu daban da dabba, wallahi mu bambanta. Tsafta yanki ce ta imani, kuma a bashi da musulunci ya umarni da ita, amma muna tamfarin ɗinta. Wannan masallaci alhamdulillah zai zama abin sha'awa in ka kalle shi da gilasansa da ko ina tsaf tsaf. Haka ya kamata unguwanninmu da gidajenmu su zama. Gidajenmu, iyalanka ka hore su akan gyara kicin, wanke toilet, gyara tsakar gida da ɗaki na kwana. Bai kamata a shigo a dana jin wari, bola ta cika gida, babu tsafta. Ya kamata yadda muke ƙoƙarin tsaftace imanin mu da alaƙar mu da Ubangiji, to mu tsaftace alaƙar mu da rayuwar mu. Amma ka waye gari yau zafin nan da ya danno, ka ji bola tana gulmusa wari, kwata tana wari, sauro yana ƙyanƙyasa, yau malaria, yau wacece, yau typhoid. Mun kasa jira muke gwamnati ji za ta zo ki mana. Ya kamata yan uwa mu gyara. Duk masallatan mu kamata ya kwamitin matasa na masallatai aƙalla a wata su riƙa haɗa kansu don tsaftace duk abin da yake da alaƙa da kusa masallacin su. Ya zama abin koyi ga 'yan unguwa, kowane masallaci layin su ɗau gyaran shi, ya zama sun zama suwa suka gyara, kwamitin matasa ne na masallaci kaza. Ya yaɗu daga nan ya shiga unguwa, da daga nan mu zama abin misali. Mu daina jira, mu daina tunanin cewa gwamnati ce za ta ɗauke mana. Wannan lokacin ya wuce. Lallai in tana da haƙƙi ta yi falila, in ba ke ba ta je, mu mu tashi mu gyara kanmu da kanmu. Wannan faɗakarwa ce da yake so mana. Abu na gaba na ƙarshe shine yanayi na zamani, kamar da malam yake magana ta kwamfuta. Yanzu wannan karatun da ake yi, ɗan uwa suka aje waya, kamata ya ce ana gama shi an ci tura shi memory, an tura shi a WhatsApp, an tura shi akan Facebook, an ci tura shi yadda duniya za ta amfana. Akwai wanda yana so zo lakta nan, nisa ba zai bar shi ba, yanayin aikin shi ba zai ba shi dama ba, yanayin inda yake zaune, amma ta nan sai ya amfana fiye da kila wanda ya zo nan ya zauna. Domin kila wanda ya zauna yana surutu, amma shi sa zai ana tsaye ya zauna ya ci. To matasan mu, ku taimaka ta harkar midiya wajen yaɗa karatun malaman. Ba wani malami magabata cikin magabata da yake tashi shine yake ɗaukar ilimin sa yaɗa. Duk inda ka ji malami, ɗaliban su ne suke yaɗa ilimin sa. Da can da babu ci gaba irin na yau, yadda malam ya zo yana karatun nan, kowa zai zo da alƙalami shi ne da bairo, yana yin yana kwafa abin da ya kwafan, sannan a zo a tare da juna a gyaggyara, sannan su kuma wancan ɗalibin ya je karanta, shi ma ɗaliban su kwafa. Da haka aka yada ilimi da. Sai an waye gari abin da gwani ɗin ya a yau ɗin nan, a yau ɗin nan za ka aika ma abokinka yana America, in yana Malaysia, in yana ina ne, in yana Rasha, yau yau ɗin nan zai samu kuma ya amfana. Ba shi ka ga in kun tashi masu harkar social media ku zama masu taimaka ma ku da kuma wajen yaɗa ilimi, ba ya shari ba. Kamar da gwani ya ce, wasu fasadi suke a cikin wannan social media ɗin, maimakon abin da ake tura na ɓarna, na kafirci, na fasikanci, na bida'a, na baɗala, to ku kuma ku zama kuna tura khairi, Alkhairi, Qur'ani, sunna, maganan magabata, maganan malamai, wa'azi, ilmantarwa, faɗakarwa, nusantarwa, ya zama aikin ku kenan da wannan ni'imar da Allah ya kawo mana mai harshe biyu. Ko kai amfani da ita wajen alkhairi ta zama sababin shigar ka aljanna, ko kai amfani da ita wajen sharri ta zama sababin ka shiga wuta. Allah ya shirye da mu. Wani Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana irin ku a cikin wannan unguwa ta mai albarka, a cikin wannan ƙasa tamu. Kullum yana daga cikin sunna ta magabata ya yi ma shugabanni addu'a ta alkhairi, musamman mu yadda muke da shugabanni musulmi. Muna addu'a shugaban ƙasa mu Allah ya kara masa lafiya. Allah ya karfafe shi. Aikin da yake ce a ƙarƙashin ƙasa na ya za a haƙo mana mai arewacin Najeriya, Allah ya karfafe shi. Abinda ake mana tutiya da shi ake kira mu mabarata maciya zaune, Allah ya nuna mana sadda za a haƙo man Bauchi, a haƙo man Gombe, a haƙo man Maiduguri, sannan a inganta kasuwanci da sana'a da noma na arewa da kiwo. Lokacin da za a daina kiran mu mabarata zauna ci ma zaune, Allah ka shu, Allah ka karfafe shi, ka tsare shi daga sharrin masharanta, Allah ka karfafe shi. Kyawawan manufofinsa na samar da tsaro da zaman lafiya, Allah ka musu jagora. Wanda ba su fahimce shi ba, Allah ka fahimtar da su. Halin da muke ci na kuncin rayuwa, Allah kai ne mai azurtawa, ka azurta mu. Allah kai kake saukar da damuwa, kai kake ɗauke ta. To Allah ka yalwata mana, ba Buhari ke yalwatawa ba, Allah ne ke yalwatawa. Hanyoyin arzikinka ya Ubangiji ka buɗo mana su a wannan gari namu da arewacin wannan ƙasa tamu da duniyar gaba ɗaya da inda musulmi suke, Allah ka azurta mu. Ba mu zaman lafiya. Matasan nan namu Allah ka sa musu albarka, Allah ka shirya mana da su, Allah ka sa su zama alkhairi a gare mu da addinin mu da ƙasar mu gabaki ɗaya. Shi ɗan uwa da za a ɗaura auren su gobe, Allah ya sanya albarka a auren. Shi liman da ya zama mai gabatarwa da ƙoƙarin da suke a wannan masallaci da sauran matasan mu gaba ɗaya da dattawa na wannan masallaci da wannan unguwa, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ƙarfafa ku. Fatan da muke a wannan yanki mu ji labarin samun kwakwaran makaranta ta boko da Ƙur'ani da addini a wannan yanki, gagarumin makaranta a wannan yanki, fati da muke kenan. Wata rana a gayyace mu a ce ga makaranta ta samu da ƙaton fili wacce take da babban plan, wacce za ta riƙa yaya ɗalibai masu dukkan wani qualification da ake samu. Allah ya azurta mu da wannan a wannan yanki namu. Allah ya mana jagora. A yi haƙuri na ɗan tsawaita mana, ga ciyaman na majalisi ya zo kila da ɗan abin da zai ci ko a gurguje sai a yi.